The Vice Chancellor of Khalifa Ishaq Rabiu University in Kano, Professor Abdulrashid Garba, and the Bursar of the university, Dr. Naja'atu Bala Rabiu, are among the participants at the official opening ceremony of 2026 Indonesia Kano Expo, which held in Kano. Abdulrashid Garba, who commended the effort of Kano Council of Trade and Entrepreneurs for organizing the expo, which he described it as a gigantic effort that gives opportunity to the business people in Nigeria and to prime up their career. He also bring out the realism behind the shadow of doubt of Khairin University, adding that the university is fully taken up with imaginary creature, not job candidates. In his remark, the ambassador of Indonesia to Nigeria expressed his happiness and appreciation to the Kano State government for patronizing the expo, which he declared as a great opportunity to the business people in Kano and Nigeria at large for using the opportunity to sell their products outside the country and also to invest in other companies outside Indonesia and other countries.
And leaders, business communities, and trades association. It is truly a pleasure to welcome all of you to the third edition of Indonesia Expo Kano, an initiative that has continued to grow since its inception in 2024.
His Royal Highness the Emir of Kano, Malam Muhammad Sanusi II, who was ably represented by Professor Abubakar Aminu Sanusi, the Danmadami of Kano, highlighted the importance of Expo.
Highness, the Emir of Kano, and at the same time convey his goodwill message to the embassy and the people of the Republic of Indonesia. His Royal Highness extends his warm greetings and best wishes to the government of Nigeria and also the people of the Republic of Indonesia, the organizers of this important expo, and all our esteemed guests at this eventful occasion.
When declaring the expo open, the governor of Kano, Engineer Abba Kabir Yusuf, who was ably represented by the Commissioner of Finance, Dr. Ismail Ali Danmaraya, reiterated the commitment of government that the government is fully aware of the achievement that was so far recorded in business and commerce in general. He promised to give all contribution and support to the expo for having a successful deliberation in Kano. While addressing the journalists, the President, Chamber of Commerce Kano, Dr. Dharma, says the occasion is very well deserved and designed and is an opportunity to the business and the small scale industries as well as the entrepreneurs.
Saƙona ga mahalarta taron, a yi amfani da wannan dama na amfani da wannan platform na kamfanin Indonesia da suka zo daga ƙasashe daban, daga wurare daban-daban. A yi ƙoƙari a amfani da wannan dama a samu a yi su don ci gaban tattalin arzikin wannan jiha da ƙasar mu.
The regional sales manager of Mayora Industries, Mr. Masaud Omojarabi, has introduced his products of the company that presents during the expos. He said the company really is provide a lot of sweets and other product that produced by the company. He, however, expressed his happiness and appreciation to the organizers of the expo for their contribution toward the small scale industries in Nigeria.
Indonesia 2026. Da Allah muna gabatar mutane su zo su dan duba mana su yi business, ga retirees suna iya zuwa su yi investing kuɗin su, gashi kuma kamfani tana ba da support a wajen redistribution wanda za a ba a dan taimaka ma. Ba za ka taɓa yin business da muka cika yi da na sani ba, insha
Mr. Edmund Sunday, Is a representative of a one company. He called on the participants to visit the company for to see the product that they have presented during the expo, saying the company has presented a product especially to the farmers in an affordable price which is equal to their pocket. It is good for the farmers to use the product that the company bring to them.
So that our Kano farmers and the environment should also have access to organic farming.
Mr. Tahir M. Tahir is the coordinator of the company in Jigawa and Kano, said the company is ready to cooperate with the people and to serve the people. He spoke to the journalists in Hausa language.
Akan takin nan. So kamar yadda kuka gani, kamar jihohi biyar zuwa bakwai sun amfana da takin nan. Jiha ta farko da zamu iya cewa ita ta ci moriyar takin nan ita ce jihar Kano, jihar Kaduna, Jigawa da kuma jihar Kebbi wanda take bi musu baya. Sannan kamar yadda muke ta ƙoƙari mu ja hankalin manoma, shekara da shekaru manoma sun saba da harkar takin buhu wanda ake ce masa 50 kg. Yawwa, to kuma shi wannan taki da kuke ga taki ne ba na ƙwaya ba, ba chemical taki bane ba, taki ne wanda aka yi shi a cikin cube, gashi nan kuna ganin shi a cikin kwali, wanda kuma muna alfahari da cewa yadda wasu daga cikin manoma suka amfana da takin nan, wasu da yawa labari suka ji ba su yi amfani da takin ba. Amma wannan zama da muka yi na yau, akalla ba ƙasar ba mun samu lead farmers, wanda ake cewa shugaban manoma, akalla mun samu daga kowane ɓangare sama da mutum 40 wanda suka zo suka karɓi taki.
Alhaji Mansur Bala is the manager of Sahala Company in Kano.
Muna tare, muna aiki hannu da hannu don mu tabbatar da ingancin kaya da kuma yadda mun bi doka, yadda doka ta abin nan. Again kuma maganar farashi, za a ga idan kai comparing da ragowar farashi na kayayyaki, za a ga wasu kayayyakin wato farashin nasu ma ba zai, in aka faɗa maka sai ga kuma gashi duk the same product ne, amma mu namun na yi maka imani in dai ka ji ka tambaya za a ga farashin nasa gaskiya da rangwame mutuƙa, eh, ƙwarai da gaske.
Za mu sa maimaita suna da matsayi.
To, sunana Mudassir Bala, kuma ni ne manajan wannan kamfanin gaba ɗaya masu yin waɗannan kayayyakin Sahala. Sahala muna nan a Kano a kasuwar duniya da take Fanisau. So a nan muke da kamfaninmu wanda shine muke yin packaging ɗin waɗannan kayayyakin gaba ɗaya.
Malam Abdulsalam Mustafa is the commercial manager of Indomie Company in Kano, has this to say.
Matuƙa kamfanin Indomie sun ji daɗi sosai, tunda wannan ba shine na farko zuwan mu nan ba, kuma yanda kuka gani abubuwa da muna ƙoƙari mu halatta wannan irin event ɗin na Indonesia Expo ɗin, sanda kamfanin Indomie na jama'a ne, duk abubuwan da ake yi na ci gaba al'umma da ƙasa da kowa da kowa. Insha Allah Indomie Company, Indomie yadda kowa ya sani yana da inganci sosai, kuma yana gina jiki da wasu vitamin da komai da komai na gina jiki na samun lafiya al'umma yana tare da taliyar Indomie. Shi yasa kowa ya zama abun so kowa, da yara da manya. So masha Allah.
Malam Aminu Musa is the chairman of Kofar Kware Resources Company, highlighted the achievements so far recorded during the Indonesia Kano Expo 2026.
To, ƙarin bayanin zan yi dai, alhamdulillah ana samun ci gaba da yake in ka kiyaye wannan shi ita shekara ta uku da fara wannan tsarin na haɗin gwiwa tsakanin Kano State da ƙasar Indonesia wurin kasuwanci da sauransu. Mutanen su, kamfanin su da yawa suna zuwa nan, mu ma namu muna zuwa can. Kamar yadda ka sani, muna zuwa kowane Oktoba mu yi baje koli mu mu da namu kaya can da kamfanin mu, su ma suna zuwa da kamfanin su kamar yadda ka gani. So ana samun ci gaba sosai sosai tsakanin ƙasashen mu. Eh, gaskiya yadda mun ga shi taro ya yi kyau, kuma alhamdulillahi mutane suna ta ƙoƙarin sayan madursa, zuma madursa. Ka san yanzu kowa na ƙoƙarin ya kauce ma suga direct, har dai mutum ya ɗan kwana biyu. Kuma ita zuma, kamar yadda muka sani, abu ce mai albarka wadda an daɗe da saninta. To zuma madursa mutane na sayan ta sosai sosai, ta samu karɓuwa saboda jaraba ta an kai an ga ingancinta da karɓuwarta ga jama'a.
Alhaji Hassan Yaro is the chairman of Kano State Council of Traders and Entrepreneurs, who organized the expo, expressed his happiness to Allah Subhanahu wa Ta'ala for giving them an opportunity to organize this such kind of expo, and also thanks the Emir of Kano for his attendance as well as the governor. He commended the effort of the business people who in attendance and other political elites and educationalists in the occasion. He, however, says the occasion will continuously give effort to the business people in order to boost their business.
An buɗe daga yau, kuma babban abin ribar shine da muka samu ƙarin jami'o'i guda biyu da suka zo daga ƙasar Indonesia. Kuma wannan duk ya haifu ne saboda irin patronize, irin kulawa, irin alaƙar da aka ƙulla ta kasuwanci, shi yasa su ma suke ba mu dama ta sama wa yaranmu scholarship. Ana samun cikakken scholarship full, kuma ana samun rabi da rabi, ma'ana ka biya rabi a yafe ma rabi na scholarship. Alhamdulillah, ina jin daɗi matuƙa da gaske da samun irin wannan damar da Allah ya ƙaddara ni ne sanadi da na wuce gaba, na zamto dalili na ake samun irin wannan abubuwa na alheri da al'umma suke mora. Ina jin daɗi ƙwarai da gaske, kuma ina gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala akan haka.
Mr. Godspower Isuzu, the director of Indonesia Business Group, has this to say while delivering his speech to the journalist.
Members for Indonesia and Nigeria, a situation where they brought themselves into problems, especially in NAFDAC, and customs duties, and sort of another related problems they may have in Indonesia or Nigeria. So we're trying to make sure that we facilitate other for problems they may be having here in Nigeria or Indonesia. And we'll make sure that those problems are being solved. We are solution partners to any of the members that collaborated with us. So that is the main purpose, to make sure that we do the right thing and the individuals or companies that
The founder of Nigeria Indonesia Business Group, Honorable Uchenna Harris Okonkwo, has pointed that the expo is well deserved, expressed his happiness to the organizers, and called the participants to utilize what they benefited from the expo. It has been Abubakar Muhammad reporting for Al Sababa TV from Kano in Nigeria.